Yara misali. Wani shawari ne malam zai ɗora mu a kai, kuma wani irin littafi ya kamata a sa wa yara musamman a zamaninmu na yanzu? Misali, ina nufin a misali islamiyya.
Eh, a islamiyya ka san fannoni mu biyar muke so a koya ma yara. Akwai fannin tauhidi da imani, akwai muƙarrarar tauhid da na ɗaya zuwa na biyar. Wannan man rabbuka rabbi Allah, wa man nabiyuka nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma dinuka dinul islam, man khalaqaka Allah, limaza khalaqaka Allah, li ibadatihi. Wannan tambayoyin waɗannan na a muƙarrarar tauhid na ɗaya zuwa na biyar, wanda ya haɗa hadda su al-usul salasa a ciki da sauransu. Wannan shine matakin farko na ɓangaren koya mutane su san wanda ya su. Sai ko ɓangaren abin da ya shafi ibada, mukan samu su Akhdari mai su'alu wal jawab. Kasan Akhdari iri biyu ne, akwai Akhdari na manya, akwai kuma Akhdari na matasa, shine mai su'alu wal jawab, wanda shi an mai da shi kamar tambaya da amsa ne. To irin wannan ya fi ma ɗalibai sauƙin ɗauka. Akwai Ashmawi, shi ma mai da shi mai su'alu wal jawab. To wannan shi muke sa musu a matakin farko na ɓangaren wannan. Ɓangaren ko abin da ya shafi Alkur'ani, dama akan yanko mutane gwargwado abin da su iya, daga izu ɗaya ɗaya ake yankowa a gama, a yanko izu ɗaya a gama, a yanko daga sabbi su marabbika lala zuwa nasi, a yanko daga amma zuwa sabbi, a yanko daga qul ya abin nan qul uhiya ilayya, haka haka ana yankowa haka izu 10 ko gwargwado abin da mutum zai iya. Ɓangaren hadisi kuma mukan duba shi ma matakai. Wasu kan fara da irin wanda na rubuta, akwai Sa'adatul Muslim bi mattafaqa alayhi Bukhari wa Muslim, da na ɗaya zuwa na uku, daga nan sai a shiga Arba'una Hadith, daga nan a tafi Umdatul Ahkam. Haka ɓangaren hadisi kenan, ana tafiya ana tafiya, daga nan a fara shiga manya. Waɗannan duk hadisai ne sahihai waɗanda kawai haddacewa za a yi a yi mutane sharhin su ba tare da an samu matsala ba. Sai ɓangaren azkar, shi kuma mukan fara musu da Hisnul Muslim, saboda zikirori da addu'o'i na sallah da na wajen sallah da na cikin sallah da na shiga gida da na fita da na cin abinci da na kwanciya da na tashi da sauran addu'o'i na shiga masallaci, fitowa. Da a cikin wannan littafi ya kawo addu'o'i kusan 200 waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar a cikin hadisai daban-daban. Sai mu samu su wannan ɓangaren sira kuma akwai Khulasatu Nurul Yaqin, shi ma akwai mai sa'al wal jawab. Khulasatu Nurul Yaqin akwai na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Shi ma littafi ne da ke koyar da sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a taƙaice. Shi ma an yi shi mai su'al wal jawab, wanda an karkasa shi a jiza da tambayoyi a ƙarshen kowane darasi, ana sa tambaya, tambaya kaza me amsa ta, tambaya kaza me amsa ta. Haka nan za ta tafi a ɓangaren fiqh ne, har a tafi Iziya, a tafi Risala, har a tafi a je kuma a ɗauko manyan littattafai. Eh, waɗannan fannonin su muka fi ba da ƙarfi a kansu: ɓangaren Ƙur'ani, hadisi, tauhidi da kuma ibada, fiqhu, sai sira, sai azkar da addu'o'i. Don aka samu waɗannan suka zauna, to insha Allah za ga ragowar za su zo da sauƙi. Amin.